Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun labaranta masu matuƙar nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Idan wannan shi ne zuwanku karo na farko, ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye da zarar an ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku shirin nan naku mai farin jini, wato Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna ta wallafa. Muna ta cire takalma ta ƙara rantawa da gudu, bata tsaya a ko'ina ba sai a falon gidansu. A nan ma bata ga kowa ba, suna ciki suna sallah. A gurguje ta afka ɗakin mahaifiyarta, a nan za ta yi alwala, don ba za ta iya shiga ɗakinta ba. Sai yanzu ta tuna da mutuwar mai gadin gidan su Zayyad. A gurguje ta shiga ɗakinta ta jawo wayarta ta haɗa, ta danna kiran wayar Suhaima. Bugu biyu ta ɗauka, cike da zumuɗi ta ce, Munaya, kin tafi kin bar mu a cikin tashin hankali. Kullum masifar yau daban na gobe daban. Yanzu ƙarara Hauwa take zuwa gidanmu tana yi mana barazana. Har zulumi muke yi dare yayi. Munaya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ni ma ta biyo ni. Ya kuka yi da gawar mai gadin gidanku? Suhaima ta yi caraf ta ce, a lokacin da kuka fito kun ga ba gawar? Ko a lokacin da kuka fito za ki tafi ɗaukar kwarban nan kin ga gawar? Munaya ta yi shiru ta shiga dogon tunani, sannan ta ce, a lokacin da na fito ina cikin hargitsi ban ma kula ba, amma kuma da safe da muka fito dukka ban ga gawar ba. Suhaima ta ce, sun ɗauke gawar da kansu sun tafi da shi. Dole Dadi ya sanar da hukuma cewa bai ga mai gadinsa ba. Aka kira danginsa aka gaya musu. Munaya, kina ina ne in zo gidanku? Wallahi ina cikin tsananin tsoro da firgici. Munaya ta sauke ajiyar zuciya. Ko kin zo taruwa za mu yi mu zauna a cikin tashin hankali, saboda ni kaina ba na iya barci. A nan dai suka yi ta maganar har suka ajiye wayar. Ta koma ɗakin Umma tana zaune tana lazimi. Munaya ta afka ban ɗaki ta yi alwala a gurguje. Duk Umma tana kallonta, bata ce komai ba har sai da ta idar da sallah. Sannan Umma ta ce, Munaya, me ke damun ki ne? An kira sallah tun ɗazu sai yanzu kike yi? A da idan za ki shiga ban ɗaki kina addu'a, amma a yanzu danna kai kawai na ga kin yi. Ki nutsu, ki gane hanyar da kike biyowa ba mai ɓullewa ba ce. Ita dai Munaya ko tari ba ta yi ba. Tare da abbanta suka yi zaman cin tuwon dare. Ita dai ta san cuccutawa kawai take, tsabar tsananin tashin hankalin da take ciki. A nan falon abbanta ta yi kwanciyarta. Cikin dare ta farka ta ganta a kwance a ɗakinta. A gigice ta miƙe, ga ɗakin da uban duhu. Ta dinga ƙwala wa Umma kira, amma shiru babu mai jinta. Kuka take tana kiran a taimake ta. Can ta hango idanu, duk tsananin duhun ɗakin tana ganin idanun Hauwa masu kama da idanun mujiya. Dama na gaya miki sai na zamar miki masifa. Tun farkon haɗuwar mu kike ƙoƙarin ganin kin tona min asiri. Idan na kashe mijina ina ruwanki da har kike sumewa? Tun lokacin da kika sume na so in gasa naman ki in cinye, sai kuma aka kawo shawarar mantar da ke komai. Shi ne yanzu za ki haɗa kai da babban maƙiyina? Na rantse da ƙabarin mamana sai na kashe zuri'ar Muhammad Hashim, sai na ƙarar da kaf ɗin zuri'arsa. Mutumin da ya kashe mahaifina kuma ya tafi ya bar ni ina jinjira ba tare da ya yi tunanin me zai faru da ni ba, kuma ya ƙi zuwa ya gaya wa danginta gaskiya. A ranar da ya kashe mahaifiyata, ni na ɗauki gawarta na je na binne ta a bayan gidansa. Shekarun da na ɗiba za ta yi ta fito duniyar yayi. Don haka ita ma za ta fito, za kuma ta zamar masa masifa a cikin rayuwarsa. Munaya ta ce, ke azzaluma ce, ban yarda Alhaji Muhammad Hashim shi ya kashe mahaifiyarki ba. In dai lokacin kina ƙarama wacce ko yaye ta ba a yi ba, kin iya tsabibanci har haka, kuma kika iya ɗaukar gawa ki binne da kanki, to babu abin da ba za ki iya aikatawa ba. Hauwa ta fashe da mahaukaciyar dariya sannan ta ce, Zancen ki dutse, tun da kin gano, bari in yi miki bayanin wace ce Hauwa. Mahaifiyata Karima ta fi ni hatsabibanci, sai dai bata taɓa yin tsafi ba. Ta fi ƙwarewa da bin malamai da 'yan tsubbu da kuma bokaye. Ta samu cikina ne da wani matsafi wanda shi kansa ya san akwai cikin. Duk yadda ta so ta zubar da cikin nan, mahaifina mai suna Zamani ya hana hakan faruwa. Shi ma madubin tsafinsa ya nuna masa ita a matsayin wacce za ta haifa masa ɗiyar da za ta gaje shi. Za kuma ta iya kashe masa abokan gabansa da ya gagara kashe su. A kan wannan ƙudurin ya je ga mahaifiyata. Ko dama can tana bin mazanta, don haka bai wani sha wahala ba ta karɓe shi. Da farko na zata ta mutu ne, sai bayan da ya fita na ganta ras. Ni kuma kawai sai na ce bari in bi huɗubar mahaifina, wanda kullum yana zuwa ya ɗauke ni mu tafi wurin tsafinmu mu dawo. Mahaifiyata ba ta taɓa sani ba, sai bayan ta tashi zaune a daren da Alhaji Muhammad Hashim ya bar gidan, ta kanni ina wasu abubuwa irin wanda ba ta taɓa gani ba. Take tsoro ya shige ta. A lokacin na dinga tunkaro ta har na ci nasarar cusa hannuna na kwaso kayan cikinta. Babu imani na dinga ci ɗanye ba tare da an gasa ba. Mahaifina ya bayyana, muka ci gaba da ci. Ɗan abubuwan da suka rage na kwashe su na je gidan Alhaji Muhammad Hashim na binne na dawo. Ɗaukar fansar da zan je yi gidan Alhaji Muhammad Hashim akan yadda ya wulaƙanta mahaifiyata, sannan ya kuma shaƙe ta bai dawo ba bare ya duba ni a kowane hali nake. Shi ne ɓacin raina, kuma sai ya mutu. Munaya ba ta ganinta, amma kuma ta saki baki tana mamaki da al'ajabin wannan abu. Idan ba don son zuciya ta kashe mahaifiyarta da hannunta ta kuma ɗauki alhakin hakan akan wanda bai ji ba bai kuma gani ba. Ta yaya kina ‘yar ƙarama haka za ki iya aikata duka waɗannan abubuwan da kike magana a kai? A take wuta ta wadaci ɗakin, hakan ya sa ta hau dube-dube. Ita kanta ba ta sanin lokacin da bakinta ke furta irin waɗannan tambayoyin. Matar da ta zaro hanjin mahaifiyarta, hanjin waye ba za ta zaro ba? Sai ga Hauwa ta bayyana. Abin mamaki, ta koma 'yar shekara 1. Munaya ta gigita da ganin Hauwa a siffar 'yar shekara 1. Ta yi murmushi ta ce, "Kamar haka, idan kika ci gaba da yi mini shishshigi, hanjin mahaifinki zan zaro kuma in kawo miki, dole ki ci." Munaya ta daure ta ce, "Hauwa, mahaifina ko mahaifiyata sun fi ƙarfinki wallahi. Ba na jin ko shi wanda ya ƙirƙiro muku tsafin zai iya zuwa inda mahaifina yake. Ku dai kawai ku tsaya a wurin waɗanda suka yi sakaci, amma ban da irin gidanmu." Hauwa ta sha mamakin yadda Munaya ta yi ta gaya mata maganganu masu zafi. Don haka ta rikiɗe ta koma wani abu mai jikin bushiya tana tunkarar Munaya har sai da ta fara shafa wuyanta. Munaya ta runtse idanu saboda tsananin azaba da take ji. Da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta haɗa da gitacciyar ƙara wanda ya tashi kowa da ke gidan. A guje suka shigo ɗakin, babu kowa sai Munaya da take ta faman shure-shure. Abba, Umma da Hajiya suka haye gadonta, kowa na ƙoƙarin tofa mata addu'a. A lokacin ta buɗe idanu, gaba ɗaya ta yi zufa ta jiƙe sharkaf, ta ƙanƙame mahaifiyarta tana ƙoƙarin yin magana. "Umma, ha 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 ha," sai kuma ta sume. A ranar kwana aka yi a kanta ana yi mata addu'o'i, babu wanda hankalinsa bai tashi ba. Dole mahaifinta ya kira taron gaggawa, duk yayinta suka halarta. Bayan Abba ya yi bayanin duk abubuwan da suka faru, sannan kowa ya jajanta. Aka kawo shawarar dole a kira malamai su yi mata addu'a. Babu mamaki aljanu ke son shafarta. Kowa ya yi na'am da shawarar Yaya Kabir. Sai da ta yi kwanaki 3 sannan ta dawo hayyacinta. Ba ta zuwa ko'ina, kullum tana tare da Umma. Haka ma ƙawayenta su Mimi suke zuwa suna duba ta. Har ta fara sakin jiki. Sai dai tunaninta Zayyad da yake ta tsotse ta. Duk yadda ta so ta share lamarinsa, amma abin ya faskara. Gashi babu halin ta faɗa wa kowa, kasancewar za a ce ta haukace.
Yau ma kamar kullum tana kicin tana haɗa tea wajen ƙarfe 9 na dare. Ta ji alamun mutum a bayanta. Da sauri ta ɗago tana dube-dube. Sai dai wayan babu kowa. Can sai ta ga an ɗaga kofi ana juyewa ko a ɗaga tukunya. Tana waiwayowa ta ga babu tea ɗin da ta haɗa. Da sauri ta yi hanyar fita daga kicin ɗin, sai kuma ta ga an datse ƙofar. Jiri ta ji yana ɗibar ta, kamar an ɗauke ta an buga da ƙasa. Ihu take, amma babu mai jinta. Harshenta ya karye. Wasu irin kunamu ke harbinta ta ko ta ina. Ta tabbata yau Hauwa za ta kawo ƙarshenta a duniya. Babban burinta ta cika da kalmar shahada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta samu ta furta da ƙarfi. Hakan ya sa ta ji tamkar an watsa mata ruwan sanyi. Saɓanin ɗazu da take jin azaba da raɗaɗi a dukkanin sassan jikinta. Ta tashi tana zazzara idanu. Ta mance an ba ta ruwan addu'o'i tunda ta ajiye a ɗakinsa ta bata sake tunawa ba sai yanzu. Da sauri ta shiga ɗakinta ta ɗauko ruwan addu'ar. Gani ta yi kamar ba kwanon da aka zuba ba ne. Bata tsaya dogon tunani ba, ta kafa kai da nufin sha. Me za ta gani? Jini ne wanda ƙarninsa ya sa amai ya taho mata. Ta saki kwanon a ƙasa da gudu ta yi waje tana ihu tana waige. Umma ba ta kusa, tana can ɓangaren Abba. Sai Hajiya ce ta fito da sauri ta riƙe ta. Ke lafiyar ki ƙalau kuwa? Zo mu je ɗakina. Ta dawo ta ɗakinta tana tofa mata addu'a. Sai da ta tabbatar ta nutsu sannan ta ce mata, dube ni ki gaya mini gaskiya, da kika je Kaduna me ya faru da ke? Me yasa ake ƙoƙarin tsorata ki? Gaya mini, mecece matsalar ki? Kada ki ɓoye mini. Idan mahaifinki yana ganin irin wannan tsorata da ke, kina ganin zai bar ki ki koma Kaduna ne? Munaya ta sauke ajiyar zuciya. Babu komai Hajiya ta. Ki dai taimaka mini ki bar ni in dinga kwana a ɗakinki. Idan na yi barci ki ta tofa mini addu'a. Sannan ki tsaya a kaina ki tabbatar ina ɗaukar Alƙur'ani ina karantawa. Idan kika yi min haka ba za ki sake jin ina tsorata ba. Ina fa ganin gamo kawai nai. Ta ɗan yi shiru daga bisani ta ce, ki yi haƙuri da rashin Mubarak. Munaya ta saki murmushi ta ce, Hajiya ta, babu abin da ba zan iya bar wa Anti Zuwaira ba. Ta fi ƙarfin komai a wurina. Kwana biyu Munaya ta ɗan samu sauƙi. Abu ɗaya yake damunta shine rashin Zayyad. Tabbas Zayyad ya tabbata matacce tun da gashi ya tafi ya barta bai kuma sake waiwayarta ba, bata sake ganinsa ba. Ta shiga hatsarurruka da dama bai zo domin ya taimaka mata ba, kamar yadda ya saba yi a baya. Ta sharce hawayenta ta ce, Allah Ubangiji ya ji ƙanka Uncle Zayyad, har abada ba zan yi aure ba. Zan jira in mutu in tafi in haɗu da kai a inda ba a mutuwa. A daddafe ta gama hutunta a yayin da ko mai kama da Zayyad ba ta sake gani ba. Hajara da Amina sun yi matuƙar ƙoƙari wajen kiranta a waya da kuma chatin da suke yi babu dare ba rana. Ta ƙosa ta koma Kaduna saboda tana tunanin za ta samu damar ganin Zayyad. Tana ji a jikinta Zayyad ba zai taɓa tafiya ya bar ta ba. Da wannan ƙwarin gwiwa ta koma garin Kaduna. Anti Zuwaira tana zaune a falo tana latsa waya. Mubarak yana zaune a ƙasa yana yi mata tausa. Duk ya lalace, ya yi wani irin baƙi. Wannan gayun duk ya gudu. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tana duban Anti Zuwaira. Sannu da gida anti. Ta ɗago fuska a ɗaure ta kwatsa mata kallo sannan ta ce, yauwa barkanki, ashe kin dawo? Mamaki ya cika Munaya. A zuciyarta ta san akwai wani abu. Addu'a take, Allah ya sa dai ba asirinta ba ne ya tonu. A dalilin gudun matsala ya sa ta kasa gaya wa gidan Alhaji Muhammad Hashim cewa da hannun Anti Zuwaira a cikin komai. Ta tabbata idan ta gaya musu ba su da juriyar da za su iya haƙura su yi shiru. Ya na ganki wani iri kamar wacce ba ta ji daɗin dawowata ba. Idan ba kya maraba da ni sai in tattara in tafi gidan su Hajara. Da sauri ta saki fuska tana cewa, haba ƙanwata, wani abu ne ya ɗan ɓata mana rai. Shiga kawai ki huta ki kuma ci abinci. Har ta shige bata sake kallon inda Mubarak yake ba. Haka kuma ko alama bata ji tausayinsa ba. Anti Zuwaira ta dubi yadda Mubarak ke kallonta, ta daka masa tsawa.
Kallon uban me kake yi mata? Ya duƙar da kai kawai. Sai kuma ta sassauta fuska ta ce, "Tashi mu je ciki, bacci nake ji." Ya ɗan daburce. Gaba ɗaya ya susuce saboda yawan buƙatun Zuwaira. Ta san ba ta gajiya da saduwa. Shi kuma bai da ƙarfin da zai dinga biya mata irin mata buƙatunta. Dan girman Allah ki yi haƙuri, yanzu fa muka fito. Wallahi ba zan iya ba. Ta zabga masa harara. Idan ba za ka yi ba, mu je in baka magani. Kafin ya yi magana, dakto ya yi sallama ya shigo. Farin ciki ya ratsa ta. Ta sha roƙarsa akan ya zo gidanta. Yana nuna mata yana tsoro. Ta dube shi bayan sun gaisa da Mubarak ta ce, "Mubarak, ka ba mu wuri, zai duba ni." Da sauri Mubarak ya yi hanyar waje yana cewa, "Babu komai. Ni ma dama fita zan yi." Ya fice yana godiya ga Allah. Dakto ya shige da Zuwaira, jikinsu har yana kyarma wajen cirewa juna kaya. A lokacin Munaya ta fito ta duba ba ta ganta ba, don haka ta nufi hanyar ɗakinta. Numfarfashinsu da ta ji da kuma irin sumbatun da take yi, ta fahimci tana can tare da Mubarak. Duk sai ta ji wani iri. Sai dai hakan bai sa ta damu sosai ba. Ta fice kawai zuwa wurin mai gadi tare da fatan ta sake ganin Zayyad. Tana ƙarasowa ta ga Mubarak a zaune a kusa da mai gadi. Hakan ya sa ta yi bala'in kaɗuwa. Ya kafe ta da idanu kamar tsohon maye. Ta ɗan ja tsaki ta ce, "Na zaci kana ciki da Anty Zuwaira." Ya girgiza kai cike da damuwa ya ce, "Na bar ta da doctor ɗinta yana duba ta." Ta jinjina kai tana cewa a zuciyarta, ai kuwa dakta yana can yana duba ta yadda ya kamata. Ta yi masa kallon sakarai shashasha wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Bata sake kula shi ba, ta zauna tana ‘yar hira da mai gadi. Fes ta hango wannan motar da ta taɓa ganin Zayyad a ciki. Jikinta har kyarma yake yi, ta ƙosa ta yi ido biyu da shi. Rabon da ta samu farin ciki irin na yau har ta mance. Sai dai kuma me? Ba Zayyad ba ne, wani baƙin mutum ne mai mara fara'a. Tana kallon mai gadi yana yi masa barka da zuwa. Nan da nan ta nemi farin cikinta ta rasa. Tabbas ya tabbata Zayyad ya koma makwancinsa. Ta daure kawai ganin yadda Mubarak ya kafe ta da idanu yana kallon ta. A lokacin mai gadi ya tashi ya ɗan zaga. Mubarak ya ce, "Munaya, ina son ki. Ina yi miki irin son da ban san ta yadda zan fara gaya miki ba. Na yi da na sanin auren yayarki, duk na lalace, na zama abin tausayi. Ko dangina ba su isa sun zo gidan nan ba. Ran nan ma mahaifiyata ta wulaƙanta. Don Allah ki taimake ni, ki ceci rayuwata, ki tsamo ni daga cikin hatsarin." Da sauri ta dakatar da shi. Da Allah ya isa haka. Idan ka sake yi mini irin wannan maganar akan wani abu wai shi so, to tabbas zan gaya wa Anty Zuwaira. Ku dai maza ko kaɗan ba ku da kunya. Idan ba tsabar rashin kunya ba, idan wani ne ma ya baka shawara ka zo ka mini irin wannan maganar, to ka ji da kunnenka. Idan ka sake min irin haka sai na wulaƙanta ka. Ta miƙe tana taku a hankali. A lokacin shi ma ya biyo ta, ya tsare hanya ya hana ta wucewa. A lokacin dakto ya fito, ba don sun kammala ba, sai don ana neman sa a asibiti. Anty Zuwaira ta kafe su Munaya da idanu, tana kallon yadda Mubarak ya marairaice kamar zai yi mata kuka.